Shafi na 103 da kuma shafi na 253. Wa qala al-hafiz fi al-Fath, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallad na 6, shafi na 56, ya ce wa fil hadithi, a cikin wannan hadisi akwai halascin ittikhadul ibli, mutum ya zama yana da raƙumi, lirrukubi, dan ya dinga hawa, wal musabaqati alaiha, kuma dan ya dinga hawa ana yin tsere. Wa fihi tazhidu fi dunya, kuma akwai ƙoƙarin nuna wa mutane su dinga gudun duniya, lil isharati ila anna kulla shay'in fiha la yartafi'u illa in taba'a ittaba'a, ishara akan cewa duk wani abu da ke cikin duniya baya ɗaukaka sai ya zama daga baya kuma ya zo ya zama ƙasa. Da haka wannan yana maka duniya ba abin ka tsaya kana wahal da kanka akan ta ba ne, domin duk abin da ka samu na ɗaukaka kuma sai ka dawo kai ba maɗaukakin ba ne. Daga nan kuma sai mene bayan ka samu duniya? Dan misali ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, daga nan kuma sai mene? Malam Ja'far marigayi, Allah ya gafarta mashi, ke ba da labari cikin karatutukansa game da wani irin wannan mai irin mugun tunani irin wannan. Wai yana ta lissafi, saurayi ne fa, ya ta lissafin zai gama makaranta, bayan nan ya yi NYSC, ya samu aiki, ya tara kuɗi, ya sai mota, ya gina gida, ya auri mata, ya haifi 'ya'ya, ya sa su a makaranta su zama injiniyoyi da likitoci da lauyoyi, ya tara dukiya, ya zama babban mutum. Duk da ya gama lissafawa, ya yi kaza, ya yi kaza, har ya yi ritaya, ya dawo yana wasa da jikoki, sai aka ce mashi daga nan kuma fa? Sai ya shuru, ce daga nan kuma sai na mutu. Shi da kanshi ya san to daga nan babu, wato duniya tana da ƙarshe, ba ta da tabbas. Duk abin da za ka yi ka lissafa, in yi kaza, in mallaki kaza, in mallaki kaza, in kai mataki kaza, to daga nan kuma fa? Ya kamata ka tuna daga nan kuma sai mutuwa. In ma ta baka ka kai nan ɗin kenan. Ko wa minhum man yutawaffa min qabl. Ba dole ba ne a baka ka kai ila arzalil umr din. Wannan burin da kake so ka cimmawa, sai in Allah ya ga dama ka cimma shi. Kuma Allah na iya ƙyale ka din kuma ka ki cimma burin, ka gama wahalar duniya kuma baka samu komai ba. Ran da za ka mutu sai an ba iyalanka sadaka abincin da za su ci, baka ba musu abin da za su ci na ranar ba, balantana na gobe. Da kuma tunanin kai kana yi ne don ka tara a ji labarinka, kuma a ce ka mutu ka bari. Shi za gara ka kama abin da zai maka amfani, ka kama abin da in ka yi za ka ci more shi ko baka na. Amma wanda kawai zai zama wahala kake ba kanka, to ya kamata ka yi wahalar ne kawai gwargwadon buƙata. Kamar yadda ka ji waɗancan abubuwan na duniya da annabi ya tara, ya tara su ne duka na bukatun duniya wanda za su taimake shi akan rayuwar shi ta tafi bisa fitra, ya samu ya bauta wa Allah. Amma abin da zai zama kawai zai shagaltar da kai ne, ko abin da ba shi da amfani, fudul ne, za ka iya rayuwa babu shi, you can do without it. Ba dole sai da shi ba, ko babu shi za ka rayu. Sai ka yi shi da gwargwadon miƙidarin buƙata, shikenan sai ka zauna lafiya. Babu abin da ya kai haka zaman lafiya, wadatar zuci, buƙatunka su zama buƙatu ne na larurar ɗan adam. Kamar bayi ne, duk inda bayi ya kai da kyau, irin yadda yanzu Turawa suka koya mutane al'adar ƙawata bayi, wani sai ya kashe ma bayi miliyan 5 fa. Bayi ne wurin kashi kawai da fitsari da wanka, ya mishi gata, ya gyara shi. Duk yanda ya kai da kyan shi, za ka shiga ciki ka ce bari in kwanta ne bacci. Ko ka dawo daga wani hidima ka je ka sa kujera a ciki ka shingida. Kaga dukkan bayi kawai abu ne na buƙata. Duk abin da za ka yi a ciki buƙata ce take kai ka, wanka, fitsari, bayan gida da makamantansu, ko ainihin wato abubuwan da suke dai bukatun ɗan adam da za su kai shi. Da zaran ka gama wannan, ba abin da za ka yi, dole ka fito. To ashe da kawai sai ka sa iya abin da za ka buƙata a ciki kawai ya isar. To haka ya kamata mu ɗauki duk abubuwan nan na duniya jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu ishara a cikin wannan hadisi akan cewa ko me na duniya, ko mun ɗaukakar da ya samu, sai ya dawo ƙasa. Wa fihi al-hathu ala tawadu, kuma ana nuna wa mutane a cikin wannan hadisi kwaɗaitarwa akan mutum ya zama mai tawalu. Kar ka zama mai san ɗagawa akan kowa, cewa kai kullum sai ka wuce kowa. Akwai wanda in ya hau mota in za shi Kano daga nan, to fa shi ka'ida ba a wuce shi, ko Abuja, ko in ka taka ka wuce shi, to sai ya wuce ka. Kaga wannan wawa ne. Duk wanda zai zama tafiyar ka wani ke auna ma ita, bai da hankali, bai san shi ya aike ka, ka san abin da ya koro shi, na ruwanka da saurin da yake. Wani ko mashin ne nan da bakin titi fa ya hawa, ba a wuce shi. Shi shine limamin masu tuka ababen hawa, dole ya zama shine first commuter. Wannan wauta ce jama'a.
Akan haka ne mutum zai je ya halaka kanshi ko ya halaka wasu, ko ya je ya samu kanshi a cikin wani haɗari wanda ya zama abin takaici, abin tausayi. Duk irin wannan ya sha faruwa. Kuma ba daidai ba ne ko da an hau abin hawa mutane su dinga ziga direba cewa wai sai ya yi gudu, sai ya wuce musu wani. Galibi mutane suna da irin wannan wauta, wai ana wuce su, su ma su je su wuce. Bai da wani amfani jama'a. Kaji a sunnance ba laifi ba ne dan wani ya wuce ka, kai ma ka wuce wani. Kowa tafiya shi daban. Kuma dama haka abin yake faruwa a duniya. Ba dole dan an riga haifanka kuma sai duk wanda aka ka riga shi zuwa duniya sai ka riga shi samun abin duniya ba, ko sai ka riga shi mutuwa ba. Ba dole ba ne. Ɗanka da ka haifa zai iya zuwa duniya a gabanka ya fi ka samun abin da ake samu a duniya, ko ya fi ka fahimta ita kanta duniyar ma, iliminta da iya zaman duniya da komai. Duk wannan yana faruwa, duk muna gani. Da haka ba lazimi ba ne cewa wanda yake gaba kullum shine a gaba. A'a, na gaba na iya komawa baya. Farubba muballagin aw amin sami'in. Ina fata mun gane wannan jama'a. Wa fihi husnu khulqin nabi sallallahu alaihi wasallama. Ibnu Hajarin ya ce a cikin shi kuma har ila yau akwai abin da ke nuna kyan halin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa tawadu'uhu, da kankan da kanshi, wa azamatuhu fi suduri ashabihi, da darajar shi a cikin zuciyar sahabban shi. Kaga dan kyan halin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi sa manzo Allah bai ji damuwa ba. In wani ne sai ya ce a kama wannan ba kauye a mai dukan tsiya, yaushe zai kawo raƙuma to ta wuce raƙuma shugaban duniya gabaki ɗaya? Sai a zane shi, a hukunta shi, a ƙwace raƙuman ma. Da kuma tawalu irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da har ya iya yin tsere da wani ba ƙauye. Da tun farko zai ce ne, ni kai ba ƙauye, ni ina manzo Allah, kai ba ƙauye ka ce ai tsere tsakanin raƙuma ta da taka, kai awa. Da kuma yadda manzo Allah yake da daraja a idan mutanen shi sahabbai. Ma'ana wannan raƙuma da ta wuce raƙumar shi abin bai musu daɗi ba, dan ba su so ko yaya ko ta yaya ne a samu wani ya fi annabi wani abu ko meye abu sallallahu alaihi wasallama. Wa ganima sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama yawma Badrin jamalan mahriyan. Ranan yaƙin Badar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci riba, ya samu ganima wani raƙumi mahariyan. Wannan ana danganta shi ne zuwa ga wata ƙabila wanda kakansu shine a jahiliya ana ce mashi Mahratu Ibnu Haidan, Mahra Ibnu Haidan. Kamar yadda za a ce misali doki sai a ce ɗan Agadas, ko a ce saniya sai a ce ‘yar gari kaza. Mun gane, a ce ba'ude, rago ba'ude. To haka akwai dawakai da ake a jahiliya aka san su ana danganta su ga wannan kabila Banu Mahra Ibnu Haidan. Sun shahara da iya kiwo ne da renon dawakai, suna kiwon su, suna ainihin wato abin nan raƙuma kai ko suna renon su, suna da raƙuma, suna renon su, suna siyarwa. Fi anfi, to manzo Allah ya samu wannan li Abi Jahal. Abu Jahal ne yake hawan shi, shi ya hawo zo da shi yaƙin Badar. Fi anfihi burratun min fidda, yana da an sa mishi wato zobe a jikin hancinsa na azurfa. Manzo Allah ya same shi a cikin ganima. Fa ahadahu yawmal Hudaybiyya. Manzo Allah ranar Hudaybiyya ɗin nan, lokacin da ya ce masahabbai ku je kowa ya je yanka dabba shi, za mu kwana daga nan. Suka ɗan yi tirjiya ɗin nan, sai da ya je Ummu Salama ta ba shi shawara akan cewa ya je ya fara yanka nashi ko. To ranan wannan raƙumin shine manzo Allah alaihi salatu wassalam ya yanka shi a Hudaybiya a matsayin wato hadayarsa, li yaghidha bihil mushrikina, dan ya baiwa kafirai haushi, kafiran Makka, dan ya ƙara tunzura ainihin zukatansu. Sai ya yanka wannan raƙumin domin suna ji a jika cewa raƙumin Abu Jahal fa yanzu ya koma gun Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma gashi can ma ya yanka shi, ya ma yanka shi kawai hadaya. Wannan hadisi malam ya ce akhrajahu Ahmad a cikin mujallad na 1 shafi na 261, da Abu Dawuda a lamba hadisi na 1400 749, min hadisi Ibn Abbas, da hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Wa isnaduhu sahihun, da isnadi ingantacce. Wa akhrajahu Tirmidhi, haka nan Tirmidhi ma ya fitar da shi a cikin lamba ainihin shafi a hadisi na 815, da Ibn Majah a ainihin lamba ta 376, min hadisi Ja'far ibn Muhammad an abihi an Jabirin, wa isnaduhu sahihun, daga Jabir dan Abdullahi da isnadi wanda yake ingantacce. Wal burra din can da ya ce An sanya mishi ainihin burra a jikin hancin, sai ce halaqatun, wani ɗan zobe ne, tuj'alu fi anfil ba'iri, wanda ake sanyawa a jikin hancin raƙumi, kamar da kaga 'yan baroroji suna sa abin nan haka a jikin hancin su, to sai a huda hancin raƙumi sai a sa mishi abin nan, wani kwalliya ne ake musu. Wa kanat lahu 45 liqha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana da ainihin wato raƙuma waɗanda ake barbararsu, waɗanda suke masu ba da nono, masu shayarwa da haihuwa, kama a ce mataye kenan, guda 45. Wa kanat mahariyatun, su ma dukansu irin waɗancan ne, kiwon Banu Mahra ibn Haidan. Arsala biha ilaihi Sa'ad ibn Ubada min na'ami Bani Uqail. Sa'ad dan Ubada shine ya aiko wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su daga cikin wato dabbobi waɗanda aka samu daga Banu Uqail. Wa kanat lahu mi'atu sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da raƙumi, yana da akuya guda 100, garke guda kenan. Wa kana la yuridu an tazida, ya kasance baya son su haura 100, ba fatan shi ba ne su dinga karuwa. Idan kai kullun kana da dabbobi, kullun so kake ga suna ta haihuwa, ko kaji ne kullun burin ka ga suna ta karuwa, ko ce da yana da kaji 100, da kaji 100 na fara gidan gonar nan, amma yanzu ina da 30,000. Kana ta abun nan, fa jama'a fa au'a, kana ta ƙara tarawa, kana ta ƙara haɗawa, kana tarawa. To annabi shi baya yin haka. Kullama wallada minar lahur ra'i bahma, duk lokacin da mai kiwon ya zo ya bashi labarin cewa an haifan mishi sabuwar jaririya, yar batalar akuya sabuwa haihuwa, zabaha makana hashatan, sai ya ɗauki akuya guda ɗaya sai ya yanka. Da sun kai 101 sai ya sake yankawa su koma 100, ya ci, ya sadaka, ya kyauta. Wa kana lahu sab'u a'anuzin mana'iha tar'ahunna Ummu Ayman. Aji duk sanda suka kai 101 sai ya yanka ɗaya, bai so su wuce 100, bai so su tare su yawa dan kada su shagaltar da shi. La haula wala quwwata illa billah. Wato jama'a, koyi da manzo Allah fa sai dai ka iya abin da zaka iya kawai. Akwai abin da mu yanzu ina duniya ta riga ta canza gaba ɗaya tunaninmu. Za ga mutum ne wai ba yi da buri a duniya in banda kawai ya tara, ya tara, zai kuma dinga faɗa yana alfahari cewa shi fa duniya yake nema, shi kuɗi yake so sai yayi. To kuma matsalar shi ne, kamar da suke faɗa a cikin kimiyya ta ainihin wato business sciences, cewa galibi ma mutane sa neman kuɗi ne ba su ma san me za su yi da su ba. In ka tambaye shi idan ka tara kuɗi me za ka yi da su, bai ma sani ba. Ma'ana wahala kawai ke ba kan shi, bai san daga ƙarke me zai yi da kuɗi ba. Yadda ka san yaro ne da ake kai shi makaranta, shi bai san me yasa ake kai shi makaranta ba. Iyayen shi ne kawai suka san amfanin makaranta suka kai shi ko? Dan wani yaron zai ce maka ni ba za ni makaranta ba, ko a cire na a makaranta ta isa haka, saboda bai san amfanin ta ba. Wani yana kuka ake kai shi ko? To mutane da dama da irin wannan akaliyar ta yara suke neman kuɗi, jahilcin ba su san me za su yi da kuɗi ba. Da haka in suka tara su sai su rasa abin da za su yi da su, sai kuɗin gaba ɗaya su rikirkita musu tunani, rikirkita musu ƙwaƙwalwarsu da ainihin tsarinsu. Dan sai ga abin da ya kamata su yi da su amma ba sa yi, dan dama da za su neme su ba su da mission akan me za su nema. Shi sa Mala Albani, Allah ya gafarta mashi, ya ci ribar neman kuɗin shi. Dan dama ya fita neman kuɗi yana da mission cewa ga abin da zai da ya samu kawai sai ya abin shikenan, sai zama ya kuma bai da kuɗin, kuma baya jin takaicin bai da kuɗi, saboda ya san abin da zai da su kuma ya san me yasa ya yi da su. Kun gane bambanci da ma irin neman kuɗin da kuma irin yadda wasu misali suke neman kuɗi, ko da a cikin malamai ne. Me yasa malami ke zuwa ya kama kasuwanci ko siyasa ko shiga da fita na neman kwangila? Sai ga shi ma bai san me yasa yake ba, kawai dan dai ana yayin neman kuɗi bari kawai shi ma ya nema. The next thing idan ya sama sai ya ga to me ake yayin yi da kuɗi, shi ma sai ya yi. Ma'ana bai da ajanda tashi ta kanshi. Duk wanda ya zama bai da ajanda tashi ta kanshi, kwatankwacin shine kwatankwacin wancan mai gudu da mota saboda wani ya wuce shi. Shi bai da nashi tunanin kenan, wani ne ke mai tunani. Ya ga wannan gudu da mota ya tafiya akan 160 km per hour, shi kuma shi ma ya ce sai ya taka motar shi ta kai haka. Dan yanzu shi bai da nashi tsarin, bai da tashi ajanda. Ta yi wancan yana da wani sauri da yake so ya yi ne, dalili ya saka shi. Kaga yana da nashi manufa a nashi gudun. Kai kuma yanzu taka manufa ita ce tunda dai wani yana yi ni ma sai na yi.
Wani za ga ko aikin wuyan riga ne, bai san aikin wuyan riga da za a mishi ba sai ya gani a wuyan wani. Rashin manufa ne wannan duka. Ya kamata ya zama a rayuwa kana da naka tunanin, kana da independence a tunaninka. Ba aibi ba ne ka gano ka kwaikwaya, amma sai dai zama cewa hakan ya taimake ka ne akan ka gyara naka tunanin. Amma ka kasance komai kawai yadda mutane suke yi kawai haka za ka dinga yi, kuma har ka ji mutane suna ba da hujja ma, to ai haka ake yi, haka ake yi, shikenan hujjar shi. Allah shi kyauta. Suka ce mutane ba su san abin da za su yi da kuɗi ba, shi suke shan wahala. Da sun san abin da za su yi da kuɗi, idan suka samu iya abin da za su yi da kuɗin sai su daina wahala neman kuɗi. Amma rashin sana abin da za su yi da kuɗi shi sa mutum har da zai mutu sai ya nemi kuɗi, kuma yana da su da yawa a baya wanda sun ishe shi ya ci har da zai mutu, amma zai ta nema har ya mutu bai gama nema ba, kuma bai mori waɗanda ya nema ba, saboda sanda ya je neman su ba shi da manufa a kansu. Daga cikin kwatancen da suke shi ne yadda za ka gane haka, kamar wanda yake neman bashi yana da wata buƙata ta naira 500. To yanzu 500 ita ce manufar da yake nema ya cimma wannan burin ko? In ya tafi gun mutum na ɗaya neman 500 bai samu ba, sai ya wuce gun na biyu ya nema. Da zarar ya samu a gun na biyu ba zai je gun na uku nema wata 500 ba, domin shi yanzu abin da yake nema ya da manufa a kai. Mun gane bambancin jama'a? Amma wanda ko kawai neman kuɗi kawai yake saboda dai kawai ana neman kuɗi, ana yin neman kuɗi, to shine ko nawa ya samu ƙoƙarin shi kawai kullum su ƙara ninkuwa, su ƙara ninkuwa, daga miliyan 1 su zama 2, daga 2 su zama 4, daga 4 su zama 8. Idan suka zama 20 ba zai ce to iyakan target ɗina ba kenan, sai ce to kuma yana harin 40. Ai wane kuma yanzu ya kai asset ɗin shi ya kai miliyan 60, bari ni ma na haru wannan wurin. Shine har sai mutum ya zama gaba ɗaya ya dabarbace duka, ba shi da komai nashi in banda ya zama bawan kuɗin, ba su ne bayin shi ba. To wannan haka yake a wurin 'yan boko, cewa galibin mutane ba su abin da suke neman kuɗi, sai suke shan wahala. Allah ya shirar da mu. A taƙaice duka waɗannan kayan amfanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da su ne bisa buƙata da gwargwadon buƙata. Wa kanat lahu sab'u a'anuzin, yana da ainihin akuya, anaza ita ce akuya wanda suke ainihin wato guda 7, mana'iha wanda suke ƙosassu, suna ba da nono, suna da ainihin lafiyarsu. Tar'ahunna Ummu Aiman, wannan bararrar baiwa ta gidansa maulatuhu Ummu Aiman ita take ainihin wato a kiwonsu. Mun gane wannan da kyau ko jama'a? Sai ce faslun fi malabisihi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama.
Malam, na ce to shi abubuwan hawan da manzo Allah yake da su ya tara su ne a lokaci ɗaya ko ko?
A ba lokaci guda ya tara su ba, ba ya tara su ne a ce duka lokaci guda kamar yadda za ga wani da mota 7 duka yana fakin ɗinsu, ba haka ba ne. Kun ga tambayar da yake, shin a lokaci guda ne manzo Allah yake da raƙumi 7? A'a, wani lokaci ya amfani da wannan, bayan lokaci kuma ya yi amfani da wannan, ta yiwu kuma ka same shi yana da biyu a lokaci guda. Wannan na hawa ne, wancan na zuwa yaƙi ne, ko wannan, amma su awaki to wannan lokaci guda yake da su, domin ana amfani da su ne don samar da nono nan buƙatun gida da za a yanka a yi aƙiƙa ko sadaka ko kyauta ko a ci ko makamantansu. Na'am.
Wato kamar manufar tarawa saboda yara, irin na mutu ya bawa yaran shi ko kuma kar su shiga cikin wata matsala. Irin wannan tarawa fa.
Tara dukiya don abin ma yara ba haramun ba ne. Amma ba shine aula ba. Amma ba haramun ba ne mutum zai tara dukiya don ya ban ma 'ya'yan shi. Domin ga wancan sahabi Sa'ad dan Abi Waqqas ko manzo Allah ya mishi ishara akan kar ka bar 'ya'yanka su zama wato talakawa ko masu bara, da ka ba su haka gara ka ba su da dukiya. Amma ko a bisa tsarin rayuwar da muke yanzu, irin rayuwa ta zamani, mun sani cewa wato waƙi abin da ke faruwa a aikace ya nuna mana cewa tara ma 'ya'ya dukiya kawai a ban musu ba mafita bace gare su, domin za su wulaƙanta ta, su ɗaiɗaita ta, kuma su koma su zama talakawa irin da. Ina ma da a ce a dukiyar maimakon tara ta a yi amfani da ita a ba su tarbiyyar addini da sana'o'i da gogewa a rayuwa. To wannan ya ishe su guzuri da za su rayu bayan iyayensu. Tajriba ta tabbatar da haka ko? Kuma shi ma wancan da kan ishara annabi ya mishi akan abin da ya fi fiye da kaza, ba wai cewa shine asali ba.
Kuma muka duba tarihin magabata, sai muga ba su ɗauki wannan a matsayin shine mabda'i ba, cewa bari su dinga tara ma 'ya'yansu dukiyoyi su mutu su ban musu. Ba su ɗauki wannan a matsayin shine tafarkinsu ba. Abinda suka ɗauka tafarkinsu shine tara ma 'ya'yan ilmi, wayar musu da kai, sanya su a turba ta ainihin manhajin gaskiya. To wannan ya ishe su guzurin rayuwa ko da ba a musu komai ba. Idan kuma aka samu aka bar musu din a cikin falala, fa biha wa ni'mat. Domin da ba za a bari ba, da bai halasta a bari ba, da Qur'ani bai kawo kuma ƙa'ida da za a raba ba. Da ya zargi barin ne. A Qur'ani ya kawo ƙa'ida yadda za a raba an barin. Ya nuna ashe Qur'ani mabda'iyan ya halasta barin. Da haka halas ne, ba haram ba ne. Amma kada ya zama shugul shagil ɗinka shine tara dukiyar. Abin da kawai ake cewa kenan, ba fa an haramta neman kuɗi ba ne ko an ce neman kuɗi babu kyau. Amma ya zama misali yadda galibin mutane da suka ɗauki rayuwa, rayuwarsu kawai abin da suke nema kawai shine duniya. Mutum bai iya ware awa ɗaya a mako, ba wai a rana ba, wanda zai ce bari ya aikin lahira. Aikin lahiran da yake kawai shine salloli. Su ma kaifa mattafaq. Idan shagon shi babu kwastoma, ya je ya sallah. Amma idan daidai lokacin akwai kwastoma, to sai ya gama abin da yake. Kaga sai wato sai in sun dace da lokacin sallar ne. Idan direba ne shi matafiyi, sai in ya tsaya a gidan mai ne tukunna ko ya kawo wani gari, sannan zai ce bari a yi sallah. Ko kuma in an dawo gida da daddare a sallah ce sauran. To wannan shagaltuwa da duniya, shagaltuwa da ta sa mutum ya manta da abin da ya zo yi a duniyan nan, shine kawai aibi. Amma idan mutum garin haka Allah ya mushi fatahi, Allah ya mushi buɗi, har ya samu ya bama iyalan shi gado, ba laifi ba ne. Amma ya zama ya ban musu tarbiyya tukunna. Sahabi Abdurrahman dan Auf ai miloniya ne. Tun wani lokaci can baya, ina jin kamar 98 in ba na manta ba, malai lissafa mana a bisa canjin kuɗi na wancan lokacin, kuɗin da aka ce ya bari 1 over 8 da za a ba mata, ina jin ko a lokacin ya kai wajen 800,000 lissafin da aka yi. Ba zan iya tuna lissafin bidabt ba. Tun a wancan lokacin kaga kuɗi ne masu yawa ya bari. Kuma haka wasu sabon ma sun bar kayayyaki. Ko shi manzo Allah ya mutu ya bar wasu abubuwa, amma dan dai ba a gado ne. Kenan ashe ba laifi ba ne dan ka bar ma iyalanka wani abu, ba laifi ba ne. Amma ya zama ka kaddamar wa da kanka abin da zaka mora, kamar huɗubar da aka yi juma'an nan ko game da cewa dukiyarka ita ce wadda ka kaddamar, kuma ya kamata ka fi ƙaunarta akan dukiyar magada. Sannan kuma ya zama yaran a sanda kake raye kai ƙoƙari wannan dukiyar da kake hankoran bari ka bar musu, ka ɗiba ka ba su tarbiyya ta hanyar sanya su a turba da ta dace ta karantarwa ta sunna da karantarwa ta sana'a da gogewa a rayuwa, yadda ko baka nan ba za su zama marayu abin tausayi ba, domin suna da yadda za su yi su kawo kansu mafita, suna da yadda za su taimaki na ƙasa da su ƙananan da aka bari. Wannan shine abin da nake ganin zai zama wato daidai insha Allah. Wallahu a'lam. Wato abubuwan da suna buƙatar dai a tsaya ne a lissafa ya ya kamata a yi, ya ya kamata a yi. Dan kaga kuma mutum ba zai ce ba zai nemi abin da zai rayu ba. Dole ne mutum ya je ya nemi abin da zai rayu. Sannan kuma ba zai ce bari ya tare kawai akan neman abin da zai rayu ba, ya manta da kuma rayuwar da za a yi bayan wannan rayuwa. Shine insha Allah. Shine wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka zama irin Kirista wanda zai ce shi wa ruhbaniyatan ibtada'uha ma katabna alai. Ka zama sufi kawai dan lahira kadai. Kar kuma ka zama dan duniya kadai wanda zaka ce rabbana atina fid dunya hasana ma lahum fil akhirati min khalaq. Allah ya shirya da mu. Na'am.
Dangane da waccan kalma ta yanga ga abin hawa, malam, taƙama ake cewa.
Eh. Na'am. Oke, takama. Na'am. Ga mata ne ake cewa yanga?
Ko jaki ko nan ko doki ko raƙumi, dabba taƙama ake cewa.
Eh. Na'am.
Yanga yana da alaƙa ne da abin da ya shafi mutum.
To, kun ja wasu ko? In aka ce yanga, to mutum ne ke yanga ko? Amma idan dabba na irin wannan ɗabi'ar, ta kuma sunanta takama. Na'am, jazakumullahu khairan. Faslun fi malabisihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan fasli zai bayani game da sutura, suturar da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake sanyawa. Kanat lahu imama tusamma as-sahab. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana da rawani, ana ce da rawanin as-sihab. Kaga sihab asali girgije kenan ko hadari ko?
Kasaha aliyan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Aliyu wannan rawani yana sanyawa. Wa kana yalbasuha wa yalbasu tahta halqalansuwa, ya kasance yana sanya wannan rawani kuma ya hada da hula, irin rawani da ake yi a daura akan hula. Wa kana yalbasu alqalansuwa bi ghairi imama, ya kasance yana sanya kuma hula ita kadai ba tare da rawani ba. Duka ya halasta sanya rawani tare da hula, ko sanya hula kadai, ko sanya hula tare da rawani, ko rawani kadai, duka ya halasta. Abinda malamai suke da maganganu akai shine barin kai a tuɓe, barin kai tumbur, wannan ba daidai ba ne. In fact, mashhur ma a cikin littafin Akhta'ul Musallin ya lissafa shi daga cikin kurakuran masu yin sallah, kurakuran musulmai, sallah da kai a buɗe. Karanta mashhur a cikin Akhta'ul Musallin. Babu kyau mutum ya dinga yawa haka kanshi tsirara, kaman a ce shedan ya mishi fitsari a kako, yadda Bahaushe yake cewa. Babu kyau. Ko yayi ne mutum ya dinga rufe kanshi da hula, ko dan irin egal ɗin nan na abin nan na yan Saudiya ɗin nan masu dan kallabin nan, sai ka dinga lallabawa an hula tana maka nauyi, ka samu hula ta ustadai wadda ba ta da nauyi ko mai huje-huje, kane kana shan iska. Amma dai barin kai tumbur haka, to har yara ya kamata a koya musu ka a dinga barin su suna yawo ainihin wato da kansu a buɗe. Bayan kasancewan babu kyau, kuma al'ada ce ta kafirai, al'ada ce ta wanda ba musulmai ba, wanda kuma fil jumla addinin mu ya mana ainihin ishara da nuni da hani akan kwaikwayon kafirai a al'adunsu da ɗabi'unsu da tsare-tsarensu. Ina ganin tunda wannan kan gaba ne, kar mu shiga gabar mai nisa, kuma ga lokaci ya kawo ainihin wato ya mana halinsa, kamar yadda Bahaushe ke cewa, to sai mu kwana anan, ta yadda in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga farkon faslu da ya ce faslun fi malabisihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, inda zai mana bayani akan sutura waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.